Ni ina gaya muku manhaji na, ba sassauci tsakaninka da maƙiyinka. Dan bai bari ka zauna lafiya ba, shi ma ba za ka bari zauna lafiya ba. Amma mutanen su nawa ne? Mutum nawa ne? Tsiraru ne fa jama'a. Amma su addabi al'umma, su hana kowa zama lafiya, kasuwanci ya taɓarɓare, zumunci ya lalace, ba mai iya tashi jejin 'yan uwansa. A dalilin me? Saboda wasu tsinannun mutane 'yan kaɗan. To Allah cewa a gaya muku, ya ku shugabanni, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi. In dai kuna da kaifin hankali, to kar ku sake sulhu da su. Sai wanda ya zo tuba, ya ce na tuba. Allah ta'ala cewa 'yan fashi, in ku kama su, ku kashe su, min qabl an taqdiru alaihim, kafin ku kama su. In suka ce sun tuba, to shikenan. Amma in suka tuba kuma kafin ku kama su, to shikenan su wuce. Amma in kuma ku kama su ba su tuba ba, to kashe su, ji Allah. In dai shari'ar musulunci nan da gaske ake yin ta, ba dodorido ake mana ba, ba yaudarar mu ake ita ba, ya kamata mu dinga ganin alamomin shari'ar musulunci a fili, ba a dinga yaudarar mu da ita ba. To in an yi haka, wallahi za a zauna lafiya. Dan Qur'ani ba zai ba da solution a yi watsi da solution ɗin Qur'ani, a dinga amfani da wani solution har yanzu ba a gyara ba. Tun yaushe ake solution? An ce ɓarawo kawo bindigarka, za a baka miliyan 2, za a baka miliyan 10, za a baka miliyan 20. Ya je ya kama taccen bindiga guda biyu, guda uku, ya ce ga su, an ba shi miliyan 20. Bindigar nan da ya kawo gaba ɗaya ba ta kai miliyan 1 ba. Jari ko ƙara mai ko ba jari ko ƙara masa ba? Akwai gidanancin da ya kai wannan? Ya yi magana ku ce kuna da wayo. Ku same mu, mu ma abota addini, mu gaya muku yadda za a yi. Mu Allah ya gaya mu solution, mu muke da formula zama lafiya. Amma ya magana ku ce a daina magana, ku kuna can kuna shan shayi, kuna meeting. Yaushe za a zauna lafiya irin wannan? Ku bari mu gaya muku yadda Allah ya ce a yi. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum ta'qiluna, la'allakum tattaqun. Sai Allah ta'ala kuma ya gaya mana wannan shine mafita, shine zaman lafiya. In dai ana son a zauna lafiya, to duk wanda ya kashe kai a kashe shi. Kun fahimta? Wallahi tallahi ina rantse muku da wanda ya halitta sammai da ƙasai, duk wanda ya karkace mu wannan aya ba zai ga zama lafiya ba. Allah, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. In an kama mutane su ce ba kyauta musu ba, mu wa ya kyauta muna? Mu me aka yi mana muka ji daɗi? An ba mu ilimi kyauta ne? An ba mu lafiya kyauta ne? An ba mu tsaro kyauta ne? Gidajen mu lafiya muke zaune ne? Ya za a ce muna haka? To ƙarshe idan ba za in gwamnati ba ta yi ɗaukar mataki ba, ta gaya mana da babban baƙi da Hausa cewa ta kasa. In ta ce ta kasa, to billahi lazi daga ranar za a yi maganin wannan abu. Wallahi ku ce kun kasa, muna lallaba ku, muna lallaba gwamnati tun daga sama har ƙasa. Amma sai ga yau an kama wani ciyaman, an kama wani ɗan majalisa, an kama wani ɗan iskan mutum kawai sai a ce shugabanmu ne, amma kuma wai yana sayan ɓarayin bindigogi ko yana aje musu kuɗi. Shi kenan kuma mu saboda banzaye ne, ba mu da mutunci, rayukanmu ba bakin komai suke ba. Ku kuke da mata, ku kuke da yaya, ku kuke da motocin hawa, ba kwa sa kashe ku. To Allah ba zai magana ta zama maganar banza ba wallahi. In dai ana so a zauna lafiya, a bi wannan ayar. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. El Rufa'i ya gaya mana, ya ce an yi hira da shi a BBC, jama'a su suka taru suka tambaye shi, yaya matsayin wannan tsaron namu yake? Dan me ba za ku yi deploying jami'an tsaro ba? Ya ce wallahi kun faɗi gaskiya, ni ma abin da nace kenan, a turo jirage daga sama su shiga cikin daji su dinga bombing, sojoji tsaya bakin daji, duk wanda ya fito su karasa shi. Wannan ba gaskiya faɗa ba? An taɓa gwada wannan abin? To a gwada gani mana. Amma kullum sai ku yaudare mu, ku cuce mu, ku zalunce mu. Dan kun yi sa'a Qur'ani na mana burki yana cewa mu bi ku. Shi kenan rayuwar mu ba ta da kima kenan, ba ta da mutunci. Haba jama'a, mu ba kiyashi ba ne, mu kuma ba aladu ba ne. Ko rago yana da kima, rago dai yana da kima, balle ɗan adam.
Amma rayuwar mutum ta koma yau ba ta da kima. Duk wannan ayoyin da muke karanta, billahi lazi la ilaha illa huwa, da za a kama kidnapper 100 a kashe, wallahi sai ka ji an yi kwanaki ba taɓa kowa ba. Amma kun kama kun sako, kun kama kun sako. In an tura sojoji da jami'an tsaro a kashe su, babu kayan aiki da yawa. Matansu ana kashe mijinki, za a ce ɗan sanda da matar soja ku fita daga gida, za a sa wani. Bayan Allah, albarushinsu guda nawa ne? A kama mutum a ce kira sojoji, ka ce ga barayi a gari, sai sojoji sun wuce, barayi na bayan su buɗe masu wuta, su kashe miskinai bayan Allah suna daji, allowances ɗin ma ba biyan su ake. To in ba za ku iya ba, mu ku gaya mana cewa ba za ku iya ba, rai gare ku rai gare mu. Billahi lazi, ko ba komai mu maza ne ba mata ba ne. Allah tsine mu dan daudu. Wallahi mun gaji da wannan wulakanci. In kana da abokai 'yan ƙasar waje, su dinga buga ma waya suna ya kuke rayuwa, yau mun ga mutum dubu kaza sun mutu, mun ga ɗari kaza an nuna ga wasu ta kai ta ina ka zo, ta ina ka taso da ƙasar ka zo. Ana nuna mutanen duniya gaba ɗaya cikin yaƙi kawai muke. Abinci ba zai nomu ba, kasuwanci ba zai yi ba. To shi kenan sai mai mutuwa tsaye kenan. In ka je Kaduna Rigasa, kana neman ka hau jirgin ƙasa zuwa Abuja, wallahi wani lokaci rasawa za ka yi. Tarago kusan nawa gare shi? Kowane tarago mutum 88 yake ɗauka. Kaga mai katon ciki da mai gajeren ciki da mai kiba da siriri da mai kaman mayu iri na, duk kowa cikin jirgin ƙasa. Kuma a je ana tafiya, jirgin ya tsaya awa 5, ya lalace a hanya, ya lalace a tsakiyar daji. Mai amincinka? In ka ce jirgin sama za ka bi, to kai dai jihar Zamfara ma babu jirgin sama, ya za ka yi? Sauran jihohi kuma ba kullum yake tashi. To jama'a, in ku kuna da masu kare ku da bindigogi, to mu ba mu da, dan an hana mu ɗauki makami. To amma ya kamata a mun adalci, a ba mu damar mu ɗauki makamin mu, dan mun ga shugaban Chadi ya nuna mana darasi, Allah mai rahama. Yan ta'adda da suka shigo garinsa shekaran jiya, diran masu ya shi ma a nan ya mutu. Amma mu sai dai a zo kawai a dinga gudu da motoci a kan titi, mu ne ba mu da kima. To wallahi dai mun gaji, wallahi mun gaji. Kada wani gwamna ya ƙara kiran mu, kowane gwamna ne a Najeriya, a kira mu gidan gwamnati a ce ku je ku hau mumbari ku yi wa mutane huɗu ba a zauna lafiya. Kada Allah sa ƙara zama lafiya irin wannan tsarin. In ba za ku yi abin da ya kamata ku yi ba, sai an kama mutane ku dinga fansa. Fansa aka ce ku yau, kuna alfahari da kun yi fansa. To mu ba ma yadda cewa ba bakin kuɗi ba wajen fansan nan ba. Wallahi mu ba gidadawa ba ne, ba mu ma yadda cewa ba bakin kuɗi ba. In an kama na wani gari, ka ji gwamnonin wani gari na cewa za mu sa baki. Ha, akwai rainin hankalin da ya kai wani jama'a? To in ba a sa raina muna hankali a yi aiki da Alƙur'ani, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun, shine ba zaman lafiya. Idan kuma ba haka ba, abubuwa za su ci gaba da lalacewa ne, ba kuma mai iya gyara su. Allah gyara muna. Za mu tsaya kan wannan ayar saboda aya ta gaba ita mata da hukunce-hukunce kusan hukunci 21, ba za mu iya kammala ta ba a yanzu. Abinda muka faɗi daidai, Allah ta'ala ba mu ladarsa. Abinda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah ta'ala ya bi mana ya gafarta mana. Sauran baƙi 'yan social media da suka zo, su Malam Nura Alƙali, muna musu godiya, Allah ta'ala ya saka musu alkhairi. Allah Ubangiji ya rubuta lada a cikin wani ayyuka da muke gaba ɗaya. Ya Ubangiji Allah, ka inganta mana rayuwarmu. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah, ka amintar da mu daga abin da muke tsoronsa. Iyaye da suke kukan tarbiyyar 'ya'ya, Ubangiji Allah ta'ala ya gyara musu tarbiyyar 'ya'yansu. Wanda suke 'yan kasuwa, kasuwanci ya zama yayi tsanani, Ubangiji Allah ta'ala ya da musu da kasuwancinsu. Kada Allah ta'ala ya sanya hasara cikin kasuwarmu. Allah, abubuwan da suke zama masu wahala gare mu, ya Ubangiji Allah, ka sauƙaƙa mana su. Ya Allah, mu bayinka ne, kai ne Ubangijinmu, kai ka halicce mu, kai ka umarce mu da mu roƙe ka. Ya Ubangiji Allah, muna kaskantar da kawunan mu zuwa gare ka, muna roƙonka da alkhairin da ke wajenka. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu. Allah, kar kama mu da abin da wawayen mu suke aikatawa.
Allah kar kama mu da abin da wawayen mu suke aikatawa. Ya Ubangiji Allah, ka zama gatan mu a duniyar lahira. Allah ka samu mutu da ƙarfin mu da hankalin mu da idanunmu da kunnuwanmu. Allah kar ka samu mutuwar wulaƙanci. Allah kar ka samu mutuwar wulaƙanci. Allah kar ka jarabce mu da mutuwar ƙasƙanci. Allah ka samu mutuwa ta izza. Allah ka samu mutuwa ta izza. Ka samu mutu muna masu kalmar shahada, muna masu imani da ita, kuma ka tashe mu da ita, ya Allah. Ya Ubangiji Allah, marasa lafiya mu da suke asibiti wuta, Allah ka ba su lafiya. Yan kasuwan mu da ake bi bashi, wanda bashi ya zame musu tashin hankali, ya hana su zama lafiya, Allah ta'ala ka biya musu da basu sukansu. Sojojinmu da 'yan sandanmu da jami'an tsaronmu gaba ɗaya, na farin kaya da na cikin uniform, wanda suke tsaye ba dare ba rana, suka bar iyalansu suka koma dazukanmu domin kariyar rayuwar al'umma, ya Ubangiji Allah ka zama gatansu. Allah ka zama gata cikin iyalansu. Allah ka zama gata a cikin mutuncinsu. Allah ka zama gata a cikin dukiyarsu. Allah ka zama gata a cikin rayukansu. Allah ka zama gata a cikin dukkan abin da suke yi. Wanka shugabanninmu, Allah ka sanya musu tausayinmu. Allah ka sanya mu shugabanninmu tausayinmu. Mu kuma Allah ka ba mu ikon yi musu da'a da biyayya. Ya Ubangiji, dukkan wanda ya kangare ka dawo da shi hanya madaidaiciya. Ya Allah, muna roƙonka, yan ta'adda da su, Allah ka shirye da su. Allah ka shirye da su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, ya Allah ka wulaƙanta su, ya Allah ka kaskanta su, ya Allah ka daidaita su, ya Allah. Allah ba su gagare ka ba, ba su kuma gajiyar da kai ba, ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka kwato su a hannun makiyanka, makiyanmu, ya Allah. Ya Ubangiji Allah, ka sanya Qur'ani ya zama ceto a gare mu. Allah ka zama gatan mu a duniyar lahira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.